Barkanmu da dawowa. A zauren namu na wannan makon ina tare da matasa daga ƙungiyar jakadun zaman lafiya na manyan makarantu ta ƙasa, Malam Lawan Bello Lawan da kuma Malam Haris Abba Kabara. Barkanku da zuwa filin matasa.
Barkanmu da.
Yau Malam Lawan Bello Lawan, a mafi akasarin lokuta idan ka ji guri ana tashin hankali ko kuma an samu rigingimu, a mafi akasarin lokuta ka fi samun matasa a gaba ko kuma a ce su suka haddasa. Me yasa aka fi danganta matasa da irin waɗannan tashin hankali?
Assalamu alaikum. Wannan ba wani abun mamaki ba ne bisa la'akari da yanayin da matasa suke ciki a wannan ƙasa tamu, ko mu ce musamman ma arewacin nan ƙasar nan tamu. Za ki ga cewa matasa su suke da kusan kaso 60 zuwa 65 na al'ummar da suke wannan sashe namu. Kuma ganin cewa wasu da dama sun gama karatu babu abin yi, kuma wasu wanda Allah bai ba ikon zuwa makaranta ba, babu sana'a ko kuma babu jarin da za a dogara da kai. Wannan shi yake kawo irin wannan al'amura ko ki samu cewa matasa su ne kan gaba. Domin akwai abin da ake cewa in har mutum yana zaune ba abin da yake, to zuciyarsa ba abin da ba ta iya saƙa mai ba. Kusan wannan ne zai jawo cewa a ko da yaushe matasa su ne kan gaba, su ne ma masu ƙarfin ma yin abin da za su iya, domin ai manya ba za su iya ba. To wannan shine rashin aikin yi ga matasa da abubuwan yi shi yake kawo wannan abin da za ki ga cewa matasa su ne kan gaba a ko da yaushe.
Malam Haris ya ce rashin aikin yi shine babban makasudin abin da yake haifar da rigingimu da matasa suke yi. Ko za ka ɗan ƙara mana haske?
Eh, assalamu alaikum. Tabbas kamar abin da ɗan uwana ya faɗa na maganar rashin abin yi shine ya kawo, ba wani abu ne ba, tabbas shine. Dan a ce idan matashi yana da abin yi, ya tashi da safe, ya yi wanka, ya tafi gurin sana'arsa ko kasuwancinsa yana yi, hankalinsa kwata-kwata baya nan inda zai ke creating wani abu ko yake ƙirƙirar wani abu da zai kawo tashin hankali. Hankalinsa gaba ɗaya tattare guri ɗaya ne akan sana'arsa, me zai samu, me zai yi. Amma idan mutum ya zo ya zauna ba abin da yake yi, dole ƙwaƙwalwarsa da zuciyarsa ta saƙa mai abubuwa, ta saƙa mai abubuwa, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, wanda a nan ma wani da ke ya zo yana mai magana, za ki ga an samu matsala, maybe babu haƙuri a zukatan duka, sai ki ga an samu tashin hankali. Wanda duk kuma abu na farko da za mu ƙara kawo sai mun kawo haƙuri, wanda shine na farko wanda zai kwantar da rigingimu. Ina tunanin abu na farko shine dama rashin sana'a yi, rashin abun yi.
To ta yaya kake ganin za a shawo kan wannan rashin aikin yi?
Eh, akwai abubuwa da yawa da za a yi wanda za a kawo ayyukan yi ga matasa. Na farko dai matasan suna da laifi. Laifinsu na farko shine bai kamata a ce sun dogara sun ce sai lallai gwamnati ta ba su aikin yi za su yi ba. A kan kanmu muna da abubuwan da za mu yi. Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ƙirƙiri kowa da ƙwaƙwalwa, kuma a cikin ƙwaƙwalwar nan ya sa wa kowa wani fasaha, ta wannan daban, ta wancan daban. Sai mutum ya zauna ya gani, to shikenan, a kan kaina ni me zan yi? Me zan yi wanda zan kawo ci gaba ga al'umma? Me zan yi wanda zan taimaki kaina da 'yan uwana? Sai mutum ya fara tunani, ba wai ka je ka ce lallai sai gwamnati ta baka aiki ba. A yanzu ma babu ma ɗaki, babu guri da gwamnati take a yadda muke gani. In ƙungiyoyi ne wasu gurare da su ɗauke ka duk babu. Amma a kanmu akwai sana'o'i da yawa, ƙira, saƙa, noma, ga su nan da yawa wanda za ka ƙirƙira kuma za ka samu. Abin da zan ce shine matasa su sa ma zuciyarsu cewa ba lallai sai gwamnati ta ba su aiki ba, su a kan kansu suna da abin da za su iya ma kansu.
To Malam Bello, a matsayinka na matashi, kana ganin matasa suna da nasu rawan da ya kamata su taka wajen ganin an samu zamantakewa mafi a'ala?
A ƙwarai da gaske. A matasa kusan zan iya cewa ma su ne al'umma. Bisa la'akari da kamar da na faɗa a farko, kusan yawansu sun ɗauki kaso mai tsoka ko mafi yawa in kika kasa al'umma kashi uku, manya, matasa da yara. Kuma a ko da yaushe in aka ce akwai ƙasa ko wani abu ba ta ci gaba, ko in ce jiha ba ta ci gaba sai da gudunmuwan matasa. Wannan shi ya sa ma muke kira Sosai ga matasa mu ga cewa mun canja tunaninsu, sun zama mutanen da za su taimaki al'ummarsu. Saboda in aka ce matasa kuma sun lalace, to ai kuma wannan al'umma ta lalace. Kusan wannan shine ma babban abin da ya sa muke da tunanin cewa lallai ya kamata mu tsaya mu wayarwa da matasan mu kai. Mu nuna musu cewa fa lallai kamar yadda ɗan uwana ya faɗa, ba fa lallai sai gwamnati ta baka abin yi ba. Yau gwamnati abin da za ta baka ma ai zama za ka yi daga safe zuwa wani lokaci kuma ka koma. Amma ina ganin ma ka zauna salle ma sai gwamnati ta baka abin yi, a'a, wannan kana ma lalata tunaninka ne ko kuma wani abu. Wala Allah akwai fasaha da Allah ya baka, akwai wani abu da ya baka wanda in ka fito da shi ka yi, jama'a za su gani, wala Allah kuma gwamnati za ta iya taimakawa ko wasu 'yan kasuwa masu zaman kansu ko wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu, akwai su da yawa. Za su iya shigowa su taimaka ma, su ɗora ka akan turba, kai ma ka taimaki kanka kuma ka nemo wasu kai ma ka koya musu. Wannan shine abin da matasa ya kamata su yi don ganin cewa sun canja rayuwarsu, sun canja kuma rayuwar al'ummarsu don su amfani kansu da 'yan uwansu da kuma al'umma baki ɗaya.
So wannan ƙungiya taku ta Jakadun Zaman Lafiya, me ko in ce akan me, akan wace turba aka gina ta ko kuma menene manufofinta?
To kusan zan iya cewa farkon ma abin da ya sa aka fara wannan tunani na ƙirƙiro wannan bisa la'akari da irin tashe-tashen hankula da rigingimu da yake faruwa a ƙasar nan tamu, musamman ma wannan shiya tamu. Duk da wannan ƙungiya ba ta iya shiyan nan tamu ba ce kawai, iya ƙasa ce gaba ɗaya, domin in kika ɗauke arewan ma akwai wasu gurare da kamar kudu maso kudu akwai jihohin da su ma ake ta wannan tashe-tashen hankula. Kuma duka za ki ga matasa ne. Su ma kuma suna ganin cewa akwai wasu abubuwa ne da ya kamata su samu a matsayinsu na matasa kuma ba sa samu. Wasu mutane ne 'yan ƙalilan suke ɗan riƙe wannan abubuwa. To yau shi ya sa muka yi wannan tunani muka ga cewa a inda muke ba mu da zaman lafiyar nan, mun fa ma sa ido a gurin na ya za mu dawo da zaman lafiya. In kika ɗauki Kano, jiha ce wadda take gudanar da harkar kasuwanci a Najeriya ma za a sa ta daga cikin manyan jihohi domin kusan abin da ake kiranta cibiyar kasuwanci. To yau in aka ce an samu rashin zaman lafiya, rashin lafiya ma shine jigo da ma komai zai gudana. In aka ce babu shi, to kowa ma ba shi da kwanciyar hankali. Babu wasu abubuwa da za su gudana. Kasuwancin ma ba za a fita ba. Kana tafiya ne kana tunani ko kana ɗarɗar. Masu shigowa sun daina shigowa. To wannan zai kawo naƙasu ga shi kansa ci gaban jihar da kuma al'umma baki ɗaya. So wannan shi ya sa muka yi tunanin cewa ya kamata a zauna a yi wannan abu kuma mu ga cewa mu ma mun taimaka kanmu da 'yan uwanmu da kuma gwamnati baki ɗaya. Kuma zan iya cewa manufofin ba wasu abubuwa ba ne kawai, don dai akwai wasu abubuwa da dama da za mu yi ko kuma muka sa a gaba don ganin cewa mun cimma manufofinmu. Kamar in kika ɗauki abin da ma aka yi tunanin dama shine don samar da yanda za a gano ƙarshen matsalolin da yake tsakanin mu ko kuma bambance-bambancen da ke tsakaninmu ta hanyar mu'amala. Dole ne in za ka yi mu'amala akwai ƙabilar 'yan kudu, akwai ƙabilar 'yan yamma, to dole ne kuma a yi mu'amala, dole a yi cinikayya domin akwai su a jihar mu. Kuma babban abin da muke son cimma shine mu samar da al'umma da za a tabbatar da adalci da shi kansa zaman lafiya. In ko akwai wannan, ina ga an samar da abin da ake buƙata.
To Malam Haris, bayan bayanin da ya yi, a ƙungiyar taku wane irin hoɓɓasa kuke wajen ganin matasa sun samu, ko kuma in ce matasa an sa su a kan turba ta gaskiya?
Eh, duk da cewa wannan ƙungiya kamar bata jima ba da kafa ta a wannan jiha, a wasu jihohin kamar a Abuja akwai abubuwa da yawa wanda muka yi na ganin cewa mun kawo tallafi ga matasa. Ganin cewa matasa gaba ɗaya yawanci kashi 50 ko 70 na matasa yawancinsu suna makaranta. To sai muka ga cewa ya kamata mu shiga cikin jami'o'i da manya-manyan makarantu na jiha na ƙasa, mu ga cewa mun ƙirƙiri, mun kawo abubuwan da matasa za su ke yi wanda za su ci gaba. Wannan abubuwa shine ya ba wani abu ne wanda ya zamo irin abubuwa ne da za mu yi creating wani taro wanda za mu wayar da kansu, ko mu ƙirƙiri wani taro wanda za a zauna kowa zai kawo fasaharsa, mu gani fasahar mutum ta cancanta ko wata babban abu ce wanda za mu iya tallafa mai, da haɗa gwiwa da wasu ƙungiyoyi waɗanda su dama aikinsu kenan, abin da suke kenan su kawo. Muna nan da su da yawa a nan jihar Kano, muna da su wanda dama su Kano kawai suke so, ko kuma in ce arewa maso gabacin ƙasar nan suke taimakawa Akwai su da yawa wanda yanzu suna nan a ƙasa, muna nan muna shirya abubuwa. Kamar mun yi program a jami'a ta kimiyya da fasaha ta Wudil, wanda kwanan nan kuma akwai wani program da za a yi a gaba ɗaya jihar Kano.
Kenan.
Muna kiran shi a turance Peace Carnival, wanda kwanan nan zai zo kuma za a yi shi in Allah da a Kano. Za a yi shi ne kan haɗa kan al'ummar jiha gaba ɗaya.
Madalla, Allah kuma ya taimaka. Daga ƙarshe kuma, Malam Bello, wani kira za ka yi wa matasa?
A kusan kiran da zan wa matasa shine duk yanda kake ko duk yanda ko matsayin da ka tsinci kanka, ba wai baka da amfani ba ne. Kana da amfani, amma sai in har ka yadda kana da amfani ga al'umma, domin akwai abin da ake cewa kare ma da ranarsa. Wannan rayuwa ce, kar ka ga cewa a'a baka je makaranta ba ko wani abu, Allah haka Allah ya tsara ma a rayuwarka. Yau akwai mutanen da ba su yi karatu ba, amma kuma a fagensu sun fita, kuma yau suna samun abin zama. Akwai mutanen da wala ma matakin karatu na firamare kawai suka yi, kuma ba su ci gaba da karatu ba, amma sun je guraren da wanda ma wasu suka yi karatun ba su je ba. Kowa kawai ya tsaya akan inda Allah ya tsayar da shi, ya ƙoƙarin ya ga cewa me zai yi ya amfani kansa, ya amfani al'ummarsa, ya amfani iyalansa kansa. Because saboda akwai abin da ake cewa Ubangijin da ya halicce ka ma na da haƙƙi a kanka, iyayenka ko 'yan uwanka suna da haƙƙi a kanka, al'umma ma na da haƙƙi a kanka. To yau me za ka faɗa in har ka tsaya ka duk ba ka yi wannan abubuwan ba, kana ganin a'a kawai ka shiga shaye-shaye ko kai wani abu shine zai zama wannan? Ba zai canja rayuwa ba, kamar yadda wasu matasan suka ɗauka a yau. Abin takaici ma har matanmu sun shiga wannan al'amari na shaye-shaye da tunanin cewa a'a in ka sha wani abu zai gusar da tunaninka akan matsalolinka na rayuwa ko tunaninka. Wannan ina ganin ba shi ba ne mafita, kuma ba ita bace matsala. Dole ne mu zauna, ko akan kanka ba za ka iya wani abu ba, ka nemi abokai na gari ku tattauna matsalolinku. A'a, in ka yi karatu ne ba abin yi, kar ka yi tunanin wai ba abin, sai ku zauna abokanka ka yi tunani, ka duba ga cewa wala Allah wannan kaza ya iya, wannan a wannan fannin ya ƙwarance, ya za ku yi ku haɗu ku tashi ko da wani ɗan kamfani ne ɗan ƙarami ku fara, domin an ce da rarrafe yaro kan tashi. Kuna yi kuna addu'a, kuna tunanin abin nan zai kai ga ci, iyaye na muku addu'a, kuna kuma abin da ya dace, ina ganin wata rana za ku je, domin kowa da haka ya fara.
To Malam Haris, naka shawaran ga matasa.
To, shawara ta ga matasa, duk da dai cewa ɗan uwana ya riga da ya yi magana a kai, ni abin da zan ƙara a kai shine matasa su tashi tsaye, su cire wa zukatansu wani tunani na cewa wani abu zai zo ya same su. Ubangiji ma cewa tashi in taimake ka. Kana zaune a gida ba za ka taɓa samun wani abu ba, har sai in ka ce kana buƙatar ka zama wani a rayuwa. To ta ya za ka zama wani? Sai ka tashi ka fara neman hanyoyin da za ka zama wani. Kowane ɗan adam yana da ambition, zan ce yana da abin da yake so ya zama. Sai mutum ya fara tunani, ya fara ganin to shikenan ina so in zama kaza, bara in fara, ta ya zan fara? To matasa abin da ya kamata su yi, kowa ni shawara da zan ba su shine su yi tunani su ga cewa me za su kawo don taimakawa jiharsu da kansu da 'yan uwansu. Wanda idan har suka yi haka, kuma in Allah da suka fara, za su samu abin da suke so kuma su kawo tallafi da taimako ga jiha gaba ɗaya da kansu gaba ɗaya. Wannan ina ganin shine abu na farko da za su fara yi a kansu kafin wani abu ya je.
To mun gode ƙwarai da gaske da gudunmuwar da kuka ba wa filin matasa a 360. Da fatan idan muka sake tuntuɓar ku ko kuma muka sake gayyatar ku, za ku amsa gayyatar mu.
Insha Allah.
Masha Allah. To masu kallon mu, kun ji yadda ta kasance a hirar mu da matasa daga ƙungiyar jakadun zaman lafiya ta manyan makarantu ta ƙasa. Da fatan za a yi amfani da shawarwarin da suka bayar wajen gina al'umma mai ƙarfi kuma mai nagarta. Da wannan kuma muka zo ƙarshen shirin namu na wannan mako. Ku kasance da mu a mako na gaba. Ni Hafsat Usman nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa, a huta lafiya.